Kawai sai ka ɗan taɓa ta haka. Kana taɓa, za ga dukkan wani application da yake a wayarka ya sauka a nan. Sannan duk inda kai da wayarka, za ga wannan application ne suna murginawa kamar yadda kuke gani. Duk inda kai da wayarka kana murgina sai yanda ka ga dama, duk inda kai haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Siyu da Ahmad keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kama da wannan application guda biyu masu matuƙar amfani, wanda dukkan wanda yake amfani da wayar Android ya kamata a ce ya mallaki waɗannan application ɗin domin su gyara ma wayarka dukkan waɗansu abubuwa da yake buƙata cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. So dama za ga wani lokacin kana so ka amfani da wani abu da ya danganci wayarka, amma kuma ga yana kana shan wahala, kuma kaga wayar abokinka ko kuma wayar wani tana burge ka, akwai wani abun a cikin kuma wayar ka babu. So lokacin application ne yake sawa a ciki, haka yake sa kai kuma babu wannan application a wayar ka, shine kai ta tunanin ta wayar ka ta irin wannan abun da yake yi. Ta ganin gaskiya na kamar wani application guda biyu masu matuƙar amfani wanda ya kamata a ce ka yi amfani da su a cikin wayar ka, sannan kuma ka burge dukkan wanda ya ga wayar ka zai tunanin ta ya kai amfani da wannan wayar taka kuma ta ya wannan wayar taka take irin wannan. Wannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko za a je muku link na application ɗin guda biyu wayanda suke description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa ka yi download na application. Bayan ka yi download na application ɗin, kamar da kuke gani, waɗannan application ɗin guda biyu suna taimakawa wayarka su ƙara mata kyau dukkan waɗansu abubuwa da yake buƙata. Application na biyu na farko shine mai suna Funnel ɗin nan. Bayan ka ɗauko shi, kawai sai ka taɓa ka buɗe application ɗin, shine zai taimaka ma. Wani lokacin za ga idan wayar abokin ka kuma wayar babban mutumi, za ga idan yana amfani da ita, za ga kawai yana so ya shiga cikin wani application ba tare da sha wahala ba, za ga kawai gefen nan ya je yake janyowa, yana janyowa, za ga nan sa application sun fito wanda ya zaɓa, wanda lokaci ɗaya kawai zai danna ba tare da ya ta bincika waɗannan application ɗin ba. To bayan ka buɗe application ɗin, normal da yake yana amfani da application ɗin, shi yasa bai normal irin confirm ba, amma kai normal ɗin kana buɗe ko kuma ka taɓa za ka buɗe kamar sabon application, wani wajen ya taɓa nuno ma allow ko kuma confirm. To misali bayan ka kunna za ga ana ya nuno ma active, sannan akwai wajen kunnawa, to kawai sai ka taɓa wajen kunnawa. Bayan ka taɓa wajen kunnawa, anan za ga duka wajen setawa ɗin nan. Da farko dai zan nuna muku yadda application ɗin aikin sa yake. Kana kunna wannan, kawai anan gefe ɓangaren hannun daman ka a ƙasa za ga wata alamar blue ta fito, kawai sai ka ɗan taɓa shi haka. Kana ɗan taɓa, za ga waɗansu application sun fito ma anan. A gefen nan ɓangaren hannun daman ka a setting nan kenan, za ga wani blue, kawai sai ka ɗan janyo shi haka. Kana janyo, za ga waɗansu application sun fito ma. Shine wannan amfanin wannan application ɗin, sannan kuma zai taimaka ma ka yi backup ɗin dukkan waɗansu folder ko kuma file ɗinka da yake buƙata. Waɗannan abubuwa idan ka janyo, za ga Facebook ne da Google ko da Play Store. To idan kana so ka saita nan, za ga icon pack da kuma biyu ɗin nan da more setting ɗin nan. To saboda kada bidiyon ya tsayi, da kanka za ka saita ka cire application da yake so ka cire a can ɓangaren contact ne ko kuma ɓangaren wani application haka. Bayan kuma amfanin wani application na biyu shine za ga backup and restore ɗin nan, shine zai baka dama kai backup ɗin dukkan wani file naka ko document wanda ke tunanin kana tsoron kada ya ɓata. Da zarar misali ka canja wayarka, kana so wannan abin da ka sa hoton naka ko kuma bidiyon ko waƙoƙin kana so ka dawo da su, sai ka ɗauko application, sai ƙara shiga backup and restore ɗin nan. Domin kana so ka saita, kawai sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa wajen, kamar da kuke gani anan zai nuna ma nan za ka select local folder ɗin nan, sai ka taɓa, shine zai kai ka cikin wayar ka, sai ka nemo file ɗin da kake so ka yi backup ɗin sa, sai ka zaɓa. Yanzu misali bayan ka zaɓi backup ɗin ko in ce ka zaɓi folder, zai nuno ma haka. Bayan nan za ga auto backup ɗin nan, shine duk wani abu da ka sa a wayar ka, hoto ne ka ɗauka kuma waƙoƙi ne, zai rinƙa sauke ma shi akan wannan application ɗin. Sannan kana so ka dawo da shi, da zarar ka canja wata waya za ka sa application ɗin a cikin waccan wayar, sannan sai ka sa wannan application ɗin kai ka dawo cikin backup and restore ɗin, shine za ka dawo da waɗannan abubuwan hotunan naka ko kuma waƙoƙin naka ko kuma videos. Bayan nan za ga Google Drive ɗin nan, sai ka taɓa Google Drive. Bayan ka taɓa Google Drive, shine zai baka dama ka sa Gmail ɗin da yake buƙata ya ajiye ma waɗannan abubuwan da ka yi backup ɗinsu a ciki. Yanzu misali bayan ka sa Gmail ɗin, kawai da zarar kana sa Gmail ɗin, shikenan dukkan wani folder da kake backup ɗinsa anan zai na sauka cikin Gmail ɗinka. Sannan da zarar ka canja wayarka kana so ka dawo da wannan abun, kawai zaka dawo cikin restore ɗin nan, kawai sai ka taɓa restore ɗin nan, za ga local file ɗin nan, shi ma nan sai ka taɓa Google Drive ɗin. To kana taɓa shi ne ka dawo da wancan file ɗin ko kuma waɗancan file ɗin wanda ka dawo da su. Wannan application zai baka dama ka saita wayarka ta yi kyau, bayan nan kuma zai baka dama ka yi backup and restore ɗin dukkan wani file da yake buƙata ba tare da ka sha wahala ba. Wannan shine amfanin application. Akwai amfani da yawa, ya kamata a ce ka tsaya da kanka ka tsara wannan application ɗin. Application na biyu shine ga yanan Gravity Launcher ɗin nan. Wannan application ɗin zai taimaka ma ya ƙara wayarka kyau, ta yi kyau sosai, sannan kuma kan wani Da ya ga wannan launcher ɗin zai mamakin ta ya kai amfani ko kuma ta yaya wayarka take irin wannan abun, ko da ce abokinka ya ga irin wannan launcher ɗin ko irin wannan waya, musamman ma wanda kuke da iri ɗaya, waya iri ɗaya kenan. Anan kawai sai ka taɓa, sai ka buɗe wannan. Anan sai ka taɓa, bayan ka taɓa sai ka buɗe wannan launcher ɗin. Bayan anan za ka set home ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani, anan zai nuno ma nan. Bayan nan sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, bayan ya nuno ma nan za ga home app ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa sai za ga application ya fito a nan ƙasa. Bayan nan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya, shikenan ka sa wannan application ɗin akan wayarka. To amma application ɗin ko wannan launcher tana da yawan talla. Abin da yasa batun noman talla nan ba, saboda na yi amfani da wani application wanda yake blocking ɗin talloli, shine wannan application ɗin. Wannan application ɗin gashi nan wannan. Na san da yawa na shashayin darasi a kansa, sai ku yi amfani da wannan application ɗin, kuna kunna shi ne zai blocking ɗin tallolin da yake a cikin application ɗin. Yanzu misali, amfanin wannan launcher ɗin shine da zarar kana so dukkan wani application na wayar ka ya sauka, sannan ka rinka yawo da shi yadda ga dama, kawai a nan zaga wata alama a tsakiya, kawai sai ka ɗan taɓa ta haka. Kana taɓa zaga dukkan wani application da yake a wayar ka ya sauka a nan. Sannan duk inda kai da wayar ka zaga wannan application ɗin suna murginawa kamar yadda kuke gani. Duk inda kai da wayar ka kana murgina sai yanda ka ga dama, duk inda kai haka. To shi wannan, duk wanda ya ga wannan launcher ɗin zai ta mamakin ta aka wannan wayar taka take haka. Bayan nan kuma ko a hakan in kana so ka buɗe wani application, kawai da zarar ka taɓa shi zai buɗe kamar da kuke gani. Ko da suna mummurginawan, ko da suna mummurgina kamar da kuke gani, da zarar kana so ka taɓa, kawai kana taɓa shi ne wannan application ɗin zai buɗe. Ko da suna mummurgina kamar da kuke gani, kawai zaka zaɓa application da aka taɓa, kana taɓa kawai zai buɗe yanda kake buƙata ya buɗe, ba tare da ka sha wahala kana ta nemo waɗancan application ɗin ba. Anan zaka tayawa da su a jikin screen ɗin naka. Bayan nan kana so ga duka wannan application ɗin da yake a wayarka, kawai sai ka ɗan ja screen ɗin naka sama, zaka ga waɗannan application ɗin duka sun fito ma anan. Amma kana so ka burge duka wanda yake a kusa da kai, kawai zaka amfani da wannan wurin, kawai sai ka ɗan taɓa, kana taɓa za ga waɗannan application ɗin sun faɗo. Bayan nan zaka tayawa da su a cikin screen ɗin. Bayan nan zaka iya buɗe application da yake buƙata. Waɗannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun yi amfani da su a cikin wayoyinmu saboda su ƙara wayar mu kyau, sannan mu burge dukkan wanda muke buƙata mu burge. Saboda haka kada ku manta da taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.